أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna 8 ga watan Ramadan, ko tara ne ko? An kai tara. A yau muna 9 ga watan Ramadan, wata na tara a jerin watannin musulunci, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1446. Muna cikin tafsirin Alkur'ani mai girma a wannan masallaci mai albarka. A karatunmu da ya gabata muna cikin suratul Najm ne ko? Sura ta 52 mai ayoyi 62. Karatunmu da ya shuɗe mun tsaya bisa kan aya ta 32. Na haka za mu maimaito ayoyin da muka karanta na ƙarshe daga aya ta 33 zuwa aya ta ƙarshe. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أفرأيت الذي تولى وأعطى قليلا وأكدى أعنده علم الغيب فهو يرى.
Allah ta'ala ya ce afara aitan ladhi tawalla, shin kaga wanda ya juya baya, wa a'ta qalilan kuma ya ba da kaɗan, wa akda kuma ya riƙe, a indahu ilmul ghaibi, shin a wajen shi ne ilimin gaibi yake, fa huwa yara, shi yake ganin abin da yake gani na gaibi karara. Allah ta'ala ya ce afara aitan ladhi tawalla. Wasu malamai sun ce ayan nan ta sauka ne akan Walid ibn al-Mughira, kenan tana zance ne akan shi, shine wanda ya juya baya, wa a'ta qalilan suka ce domin wato ya ba da kaɗan daga cikin dukiyan shi, wa akda ya rimce sauran. Kace to wannan dukiyar da ya ba da wato ita ce dukiyar ɗauke mashi nauyin zunuban shi ranar alkiyama, domin ya so ya musulunta sai wani ya hana shi, ya ce mai a'a kakka musulunta, abin da nake so da kai ba ni kaza na dukiya. Ya gaya mai cikin dukiyar da Allah ya baka ba ni kaza, in ka bani to a lahira duk abin da za a ma na ɗauke ma, kawai ci gaba da kafircinka. Sai ya bashi wani kaso cikin wannan dukiya, ƙarshe ya kasa cikawa kuma ya tsaya matsayin kafircin shi. Shine Allah ta'ala yake zargin shi cewa a'ata qalilan wa akda. Wasu malamai sun ce a'ata qalilan ma'anan shi shine wato yayi aikin alheri kaɗan, wa akda sai ya gince daga nan wurin ya daina. Asalin kalma akda wannan a larabci daga alkudiyatu ne. Alkudiyatu sunan juji ne ko kuma wani abu mai tauri wanda mutum yake haɗuwa da shi in yana gina ƙasa. Da in larabawa suna gina rijiya, wato idan suka kai ga wuri mai haƙo mai tauri inda ko an sa diga wato dagi baye, to sai a ce shikenan a gadaina a gadaina, kawai sun hasa, kowa sai ya wace. Domin yanzu ana gina rijiya an kai wurin da bai buguwa, dole sai a yi haƙuri da wannan gina rijiya. To wannan haƙurin da ake an hwasa kenan. To shi yasa sai larabawa suka zama duk mutumin da ya fara wani abu ya ginci ya bari sai a ce mashi aka dashi ma. To shine na Allah ta'ala ya ce ya amfani da wannan kalmar wadda suke amfani da ita, ya ce wa a'ta qalilan wa akda. Sai Allah ya ce a indahu ilmul ghaibi, shin a wajen shi ne ilimin gaibi yake? Ya san gaibi, yana ganin duk abin da Allah ta'ala ya tsara, fa huwa yara, saboda haka shi yana ganin gaibi karara, shi yasa wato ya gince bayarwan shi. Ibn Kasir ya ce wa a'ta qalilan, ya ba da kaɗan daga cikin dukiyar shi, wa akda ya riƙe sauran saboda gudun wato kar ta ƙare. Shin a wajen shi ne ilimin gaibi yake? An tabbatar mai a gaibi cewa in ya ci gaba da badawa dukiyan shi za ta ƙarewa? Sai ya ce wato sannan nan abu ne cewa bai da ilimin gaibi, kawai ya dai rimce ya daina badawa saboda rowa. Sai Ibn Kasir ya ce shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce wato an fiqiya bilala wala takhsha min dhil arshi iqlala, ka ciyar ya kai Bilal, kar ka ji tsoron talauci daga ma'abucin al'arshi. Aya alqur'ani ta ce wa ma anfaqatum min shay'in fa huwa yukhlif, kuma duk abin da kuka ciyar na wani abu to Allah shine yake mai muku shi. Don haka Allah ta'ala yana mai ma duk wanda yake ciyarwa.
Hadisin manzo Allah sallallahu alaihi ya ce ma naqasat sadaqatun min mali, sadaka ba ta tauye komi daga cikin dukiya, sai dai ta ƙara dukiya, ta ƙara mai albarka, kamar yadda aya alqur'ani ƙarara ta faɗi, wa ma ataytum min zakatin turiduna wajha Allah, duk abin da kuka ba da na zakka kuna neman yarda Allah, fa ulaika humul mud'afun. To wannan shine abin da ake lillimkawa. Allah ta'ala kuma cikin suratul baqara ya ce wa yurbi sadaqat yamhaqu Allahu riba wa yurbi sadaqat. Allah yana zare albarkar dukiyar riba amma yana lillimka ladan sadaka. Don haka kenan ba ya da ilimin gaibi wanda ya nuna mai cewa matsala zai samu in ya ci gaba da ciyarwa. Na.
أم لم ينبأ بما في صحف موسى وإبراهيم الذي وفى ألا تزر وازرة وزر أخرى وأن ليس للإنسان إلا ما سعى وأن سعيه سوف يرى ثم يجزاه الجزاء الأوفى.
Am lam yunabba, Allah ta'ala ce shin ko ba a bashi labari ba ne bima fi suhufi Musa, da abin da ke cikin littafin Annabi Musa, wa Ibrahim alladhi waffa, da Annabi Ibrahim wanda ya cika, Allah taziru waziratun wizra ukhra, wata rai ba ta ɗaukan laifin wata rai, wa an laysa lil insani illa ma sa'a, kuma mutum baya da komai sai abin da ya aikata, wa anna sa'yahu, kuma lalle aikin shi saufa yura, da sannu za a nuna mashi shi, thumma yujzahu al-jazaa al-awfa, sannan a saka mashi da sakamako mafi cika. Am lam yunabba bima fi suhufi Musa, shin ko ba a bashi labari ba ne da abin da ke cikin littattafan Annabi Musa da kuma Annabi Ibrahim? Shin ba a bashi labari ba abin da ke cikin littattafan Annabi Musa? Annabi Musa Allah ta'ala ya bashi littattafai guda 10 kafin a bashi attaura, sannan aka zo aka bashi attaura. Shi yasa suka fassara bima fi suhufi Musa cewa abin da ke cikin attaura. Wa Ibrahim alladhi waffa, shi ma Annabi Ibrahim haka Allah ta'ala ya bashi littattafai guda 10, kamar yadda Allah ta'ala ya ce suhufi Ibrahim wa Musa. Alladhi waffa, wanda ya cika. To menene ya cika shi Annabi Ibrahim? Wasu malamai suka ce wanda ya cika dukkanin abin da Allah ya mai umarni da shi, shine alladhi waffa, ma'ana wanda ya cika dukkanin abin da Allah ya mai umarni da shi. Wasu malamai suka ce alladhi waffa, wanda ya cika shine wanda ya cika alƙawalin shi da Allah. Wasu suka fassara alladhi waffa cewa shine wanda ya cika wato raka'o'in yini, tunda da farkon yini yana raka'o'i guda 4, shine ma'anar waffa. Wannan kuma hadisi ya zo akan haka. To alladhi waffa an mai fassara guda 10. Daga cikin mahi ingancin alladhi waffa fasarorin da aka yi shine cewa shine wanda ya cika dukkanin jarabawar da Allah ya mashi. Duk jarabawar da Allah ya mai ya canyi, kamar yadda Alqur'ani ya faɗi, wa idh tala Ibrahima rabbuhu bi kalimatin fa atammahunna qala inni ja'iluka lin-nasi imama qala wa min dhurriyyati qala la yanalu ahdi adh-dhalimin. Allah ta'ala ya jarraba Annabi Ibrahim da kalmomi da dama, Allah ya ce fa atammahunna, duka ya cika su. Kenan duka ya ci wannan jarrabawa da Allah ya mashi. To da ba in Allah ya jarraba mutum ya sha wahala ya ci jarrabawa, to da ya fito daga jarrabawa kuma sai ɗaukaka. Shi yasa Allah ta'ala sai ya ce mashi inni ja'iluka lin-nasi imama, yanzu zan sanya ka ka zamo jagora, shugaba ga mutane. Sai kawai Allah ya sanya shi Annabi Ibrahim ya zama shine shugaban duk wasu masu tauhidi na duniya. Hadda annabin mu Annabi Muhammad sallallahu Allah ya mashi umarni yayi koyi da Annabi Ibrahim. Thumma auhayna ilayka an ittabi' millata Ibrahim hanifa. Allah ya mai wahayi cewa ya bi tafarkin Annabi Ibrahim, saboda Allah ya sanya shi ya zamo shine babban abin koyi a duniya. Ko Yahudawa na jin daɗin a ce su suna koyi da Annabi Ibrahim, shi yasa kaji Qur'ani ya ta kawo suna gardama. Wanga su ce mana nasaru ƙarya kuke, mu ne ke akan addinin Annabi Ibrahim. Su nasaru su ce a ƙarya kuke, mu ne ke asalin addinin Annabi Ibrahim. Allah ya ƙaryata su gaba ɗaya, ya ce ha antum ha'ula'i hajajtum fi ma lakum bihi ilmun falima tuhajuna fi ma laysa lakum bihi ilmun wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Ma kana Ibrahimu yahudiyyan wala nasraniyan walakin kana hanifan musliman wa ma kana minal mushrikeen. Haka Allah ya karyata sai ya tabbatar masa da cewa Annabi Ibrahim bai taba zama ba Yahudi ba da ɗaya, bai taba zama ba Nasari ba, shi kawai musulmi ne wanda ya karkace ma dukkanin wata shiririta, bai daga cikin mushrikai. Don haka Allah ta'ala ya ce wa Ibrahim alladhi waffa, sai ya ce Allah taziru waziratu wizra ukhra, wata rai ba ta ɗaukar laihin wata rai.
Ma'ana wata rai ba ta ɗaukar laihin wata rai, kowace rai laihinta ne za ta ɗauka. Allah bai ɗora ma wani laihin wani. Wa an laysa lil insani illa ma sa'a, kuma mutum baya da komai sai abin da ya aikata. Iya abin da ya aikata shine kayan shi, wanda ba shi ya aikata ba ba a ɗauko abin da wani ya aikata a baka. Wadda wannan ayan ne wato Imamu Shafi'i da wanda suka bi shi da da yawa daga cikin malamai suka yi istinbadin cewa idan mutum ya karanta Qur'ani sai ya kudurce a zuciyar shi, Allah ka kai ladar karatun Qur'anin nan zuwa ga mataccewa ne, wannan ladar ba ta zuwa. Suka ce ba ta zuwa, kawai kai dai kai karatun ka za ka samu ladarka, amma mataccewa ne ba a karatu a bashi kyautar lada. Suka ce dalili kam shine domin ayan nan ta Qur'ani ta ce wa Allah laysa lil insani illa ma sa'a, mutum baya da komai sai iya abin da ya aikata. Da haka suka ce to kuma karatun Qur'ani ai ba shi ya aikata shi ba. Da haka in ka ga wani ya mutu an kira makaranta Qur'ani suna ta tilawa ana yanka masa raguna da kaji, to wannan tilawar ba ta je ma mataccen. Ko da kai kudirinka a ta je ma mataccen nan ya samu ladan tilawar, a ba ta je, sai inda ba shi ma ya yi tilawar shi sai ta tsaya iya tilawar shi wanda yi. Amma akwai ma hatsari, wasu malamai suna cewa hatsari ne mutum ya mutu ku ta karanta mai Qur'ani, domin annabi cewa ya a roƙa ma wanda ya mutu ne gafara. Matacce duk duniya babu abin da za ka mai wanda zai ji daɗi kamar ka roƙa mai gafara. Ka san wani shi yake roƙon gafara nan yayi kaɗan. Ai matacce shi yafi kowa san roƙon gafara nan. Shi yasa manzon Allah da mutum ya mutu aka binne shi, ana binne shi cewa ke istaghfiru li akhikum, ku roƙa ma dan uwanku gafara. Amma in zaka zo ka sabke attaura da injila da qur'ani da sufi Ibrahim wa Musa, wannan duka bai amfanin shi. Domin saboda wannan karatun da kake ba aikin shi ba ne, aikin ka ne. Amma roƙon gafara wannan nassi ne ƙarara annabi ya ce ayi, inda bai amfani annabi bai cewa ayi. Kenan roƙa mai gafara shine abin da Qur'ani ya tabbatar, hadisin annabi ya tabbatar. Ga ayar Qur'ani nan ƙarara Allah ya ce wallazina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman. Kenan kaga Qur'ani ya kawo saboda yana da amfani. Inda bai da amfani da Allah ya gani sai ya ce suna abin da bai amfani, suna cewa Allah ka yahi ma ƴan uwanmu wanda suka gabata. Amma da yake yana da amfani sai Allah ya yabi abin ma, ya nuna cewa abin ƙwarai ne, yana cikin sifofin mutanen kirki wanda suke roƙa ma ƴan uwansu gafara. Amma ka zo ka ce a sauƙi ma Qur'ani ko a yi kaza, to wannan ha ba garanti. Abin da ke da kwai garanti wanda malamai sun yi ijma'i, matacce babu kwankwanto wannan yana amfanuwa da su, shine sadaka ga matacce ko kuma roƙa mai gafara. Yi min matacce addu'a ko yi mashi sadaka, wannan babu kwankwanto, ijma'i ne na malamai gaba ɗaya sun yarda cewa yana amfanar matacce. Amma in dai ba wannan ba, to duk abin da zaka tuno kama matacce, to insha Allah akwai point d'interrogation a wajen, akwai alamar tambaya, ya je ko ba zai je ba, akwai alamar tambaya, kuma akwai saɓani. In ma ka ce ya je, to saɓani ke da kwai wajen malamai. Amma wanda babu saɓani waɗannan biyun ne kaɗai. Dukkanin malaman duniya sun yarda wanda ya mutu in aka mai sadaka, sadaka tana amfanin shi. Wanda ya mutu idan aka mai addu'a, addu'a tana amfanin shi. Amma banda waɗannan biyun, to duk abin da za ka yi ma matacce da ya mutu, to ana kyautata tsammani in dai ba shi ya yi ba kamin ya mutu, kawai ba tabbas zai amfane shi. Domin babu cikin Ƙur'ani, babu cikin hadisai tabbatattu. Kuma irin waɗannan abubuwan ba su cikin, kamar yadda Ibn Kasir yake faɗi ƙarshen ƙarƙashin wannan aya, ya ce waɗannan abubuwan ba su cikin abubuwan da za a maƙiyasi, qurbati. Yace da haka qurbata kawai abin da ya tabbata shi ne ake aiki da shi. Da haka ba ka kiyasi ka ce to tunda dai an ce a iya yin sadaka kenan, banda sadakan ma na iya dasa mai iccen mangoro, kuma tunda dai an ce a iya yin sadaka kenan na iya gina gida, in yi kaza, in yi kaza. Kawai kai dai in mutum ya riga ya mutu, don kana iya roƙa mai gafara ka roƙa mai gafara, in kana iya yi mai sadaka ka yi mashi, wannan su ne suka tabbata. Hadisi ya ga cewa idza mata al-insanu inqata'a anhu min amalihi illa min thalath. Idan mutum ya mutu aikin shi ya yanke sai ababe uku, illa min sadaqatin jariya, sai sadaka mai gudana, aw ilmin yuntafa'u bihi, ko ilimi wanda ake amfanuwa da shi wanda ya bari, aw waladin salihin yad'u lahu, ko yaro na ƙwarai da yake mai addu'a. To waɗannan kaga duka suna cikin aikin shi. Shi yaro na ƙwarai ai aikin shi ne, dan haka yaro na ƙwarai yana daga cikin aikin shi, shi ma in ya mai addu'a shi yasa take amfana shi. Sannan haka wannan sadakatin jariya shi ma kaga ai aikin shi ne.
Da haka yana amfanan shi. Ilimi wanda ya bari ana amfana da shi, shi ma aikin shi ne. Wannan duka suna amfanar shi. Amma an laisa lil insani illa ma sa'a, mutum baya da komai sai kawai abin da ya aikata. Wa anna sa'yahu, kuma lalle aikin shi saufa yura, da sannu za a nuna mai shi, thumma yujzahu al-jazaa al-awfa, sannan a saka mashi sakamako mahi cika, idan sakamako na adalci wanda babu zalunci, kamar yadda Allah ya ce wa qul i'malu fa sayara Allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun wa saturadduna ila alimil ghaibi wash shahada fa yunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Na'am.
وأن إلى ربك المنتهى وأنه هو أضحك وأبكى وأنه هو أمات وأحيا وأنه خلق الزوجين الذكر والأنثى من نطفة إذا تمنى وأن عليه النشأة الأخرى.
Allah ta'ala ya ce wa anna ila rabbikal muntaha, kuma lalle ne zuwa ga Ubangijinka ne kareci yake. Wa annahu huwa adhaka wa abka, kuma lalle shi shine yake sanya dariya kuma yake sanya kuka. Wa annahu huwa amata wa ahya, kuma lalle shi shine yake kashewa kuma yake rayawa. Wa annahu khalaqa az-zawjayn adh-dhakara wal untha, kuma lalle shine ya halicci dangi biyu namiji da mace, min nutfatin daga ɗugar ruwa idan tumna idan aka halba. Wa anna alaihi nash'atan ukhra, kuma lalle wato akan shi ne taso da mutane wani shudi na daban yake. Allah ta'ala ya ce wa anna ila rabbikal muntaha, kuma lalle ne zuwa ga Ubangijinka ne kare shi yake. Malamai suka ce ana nihin can ne makoma, can ne ƙarshe. Nan duniya farko ne, amma ƙarshe makoma shine zuwa ga Allah. Wasu malaman tafsiri suka ce almuntaha ana nihin wurin ƙarewa, inda nan ne ƙarshe. In dai ka zo kana tunani akan ababe akan ababe, to da ka kawo ga Allah ka kawo ƙarshen tunani. Shi yasa sai suka kafa hujja da wasu hadisai da ibai da manzo Allah sallallahu suka ce ya ce tafakkaru fi makhluqatillah wala tatafakkaru fi dhatillah. Ku ɗora yin tunani cikin halittun Allah, amma kar ku yi tunani cikin zatin Allah. Ƙarshen tunanin ɗan adam zuwa ga Allah ne. Da ka zo kan Allah to ka zo ƙarshen tunani. Mutum zai tsaya ta tunanin a icce yaya aka yi icce ya kaza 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 kaza, ta nisa har ya kawo ga Allah. To shi Allah to shi kenan. To an zo ƙarshe. Yasa wato ya zo cikin hadisi cewa shedan zai zo ma ɗayan ku, sai ya ɗora ce mashi wa ya halicce ka, wa ya halicci kaza, wa ya halicci kaza, har ya kai ya ce mai to shi Allah wa ya halicce shi. Sai manzo Allah ya ce idan ɗayan ku ya kawo nan to ya nemi tsarin Allah daga shedan, ya saki wannan tunanin kawai, ya kama wani gaban shi. Kenan sai malamai suka fassara wannan ayar da cewa wa anna ila rabbikal muntaha, cewa lalle zuwa ga ubangijin ka ne ƙareci yake na tunani, nan ne ƙarshen tunani yake. Wa annahu huwa adhaka wa abka, kuma lalle Allah shine wato yake sanya dariya kuma yake sanya kuka. Ma'ana shi Allah shi ya halicci dariya da kuka a cikin mutane, shi ke kawo kuma dalilansu. Haka in Allah ya ga dama sai ya sa a dara, in ya ga dama sai ya sa a koka. Idan Allah ta'ala ya sanya kuka to kuka fa za a yi ta yi, in ya sanya dariya to dariya za a yi. Wa annahu huwa adhaka wa abka. Wato wannan aya wasu malamai sun ce wata rana ne manzo Allah sallama ya wuce wasu mutane tar da suna ta kalkatar dariya. Sai manzo Allah ya tsaya kusan su ya ce inda kun san abin da na sani, law ta'lamuna ma a'lamu la dhahiktum qalilan wa la bakaytum kathira. Da na kun san abin da na sani da kun yi dariya kaɗan, da kun yi kuka da yawa. Manzo Allah ya yi gaba kawai sai Allah ya aiko mala'ika Jibril da wannan aya ya faɗa mai cewa Allah shi yake sanya dariya kuma shi yake sanya kuka. Da haka idan Allah ya ga dama sai ya sanya mutum dariya, in kuma ya ga dama sai ya sanya shi kuka. Shi ke kawo dalilan yinsu. Domin ta dariya yawanci wato ababen farin ciki suke haifar da ita ko kuma nishaɗi, shi kuma kuka ababen baƙin ciki da makamantansu. Wa annahu huwa amata wa ahya, kuma lalle Allah shi ne yake kashewa kuma yake rayawa. Don haka kashewa da rayawa aikin shi ne shi kadai, babu wata halitta daga cikin halittu wanda suke wannan. Wa annahu khalaqa az-zawjayn adh-dhakara wal untha, kuma lalle Allah shine ya halicci dangi biyu na namiji da mace, min nutfatin daga ɗigon ruwa idan tumna idan aka halba su cikin mahaifa. Wa anna alaihi nash'ata al-ukhra, kuma lalle Allah ta'ala shine ya ɗauki nauyin halitta wata ta daban, shine lokacin da zai tado halittu ya sake masu wata halitta ta daban. Na'am.
وأنه هو أغنى وأقنى وأنه هو رب الشعرى وأنه أهلك عادا الأولى وثمود فما أبقى وقوم نوح من قبل إنهم كانوا هم أظلم وأطغى والمؤتفكة أهوى فغشاها ما غشا فبأي آلاء ربك تتمارى هذا نذير من النذر الأولى.
Allah ta'ala ya ce wa annahu huwa aghna wa aqna, kuma lalle Allah shine wanda ya wadatar kuma ya gamsar. Wa annahu huwa rabbu shi'ra, kuma lalle shi shine ubangijin taurari. Wa annahu ahlaka adan al-ula, kuma lalle shine ya halakar da adawa na farko. Wa samudan fama abqa, da samudawa bai rage ba. Wa qauma nuhin min qabl, da mutanen annabi Nuhu gabanin su. Innahum kanu hum azlama wa atgha, lalle su kasance su ne suka fi zalunci suka fi ƙetare iyaka. Wal mu'tafikata ahwa, da waɗanda aka hallakar da su aka kifar da ƙasarsu. Fa gashaha ma gasha, sai abin da ya lulluɓe ta ya lulluɓe ta. Fa bi ayyi ala'i rabbika tatamara, da wace ni'ima ce daga cikin ni'imomin Ubangijinka kake kwankwanto? Allah ta'ala ya ce wa annahu huwa aghna, shi Allah shine wanda yake wadatarwa. Wa aqna, aqna shine ma'anan shi kuma arda, ma'ana yake sa yarda, ya wadatar kuma ya sa a yarda. Allah ta'ala shine yake yin haka. Wasu malamai sun ce wa annahu huwa aghna wa aqna, aqna shine akhdama, Allah shine wanda yake wadatarwa kuma yake sanyawa a yi hidima, ya wadatar da kai ya sanya a yi maka hidima. Kenan shi Allah ta'ala shine yake yin haka. Wasu malamai sun ce aghna ma'ana aghna khalqahu, wa aqna ma'ana afqara ba'dahu. Kenan Allah ta'ala shine wanda yake wadatarwa kuma yake talautarwa. Wasu malamai suka ce wa annahu huwa aghna, lalle Allah shine wanda ya hi wadatuwa a cikin bayan shi. Suka ce agna ma'anan shi shi ya hi wadatuwa sama ga kowa, wa aqna kuma shine wanda ya sanya bayan shi bukatuwa zuwa gare shi, da dai sauran fasarorin da suka ma'agna wa aqna. Wa annahu huwa rabbu shi'ra, kuma lalle shi Allah shine ubangijin taurarin nan mai suna ash-shi'ra, wanda a lokacin jahiliya suke bauta mashi. To Allah shine ubangijin wannan taurari. Wa annahu ahlaka adan al-ula, kuma lalle Allah shi ya halakar da adawa na farko. Kenan akwai adawa kenan na biyu. To shi yasa malamai suka ce adawa na farko wato su ne adawan da suka yi zamani ɗaya da annabi Hud. Suka ce adawa na biyu, adawa na farko kenan adawa na biyu su ne waɗanda ba su yi zamani ɗaya da shi ba. Wasu kuma suka juya abun haka, suka ce an kashe wasu adawa kafin su, su ne na biyu. To shine Allah ya ce waɗancan na farkon wanda su jikokin na farkon ne, Allah ta'ala ne ya hallakar da su, kenan ba a zancen na biyu. Wa samuda fama abaka, haka ma samudawa Allah ta'ala bai raga kowa daga cikin su ba, babu wani shi kan ba samude da ke yawo a duniya a yau, kamar yadda Allah ya ce fa hal tara lahum min baqiya. Wa qauma nuhin min qabl, Allah ya ce da mutanen annabi Nuhu gabanin su, ma'ana kafin waɗannan aka yi, domin Nuhu shine awwalur rusul. Innahum kanu hum azlama wa atgha, lalle su mutanen annabi Nuhu sun kasance su ne suka hi zalunci kuma suka hi ƙetare iyaka sama ga samudawa da adawa, domin su kam shekara 50,000 annabi Nuhu yayi tare da su, amma suka ƙi yarda da da'awan shi. Kenan sun hi zama azzalumai, sun hi ƙetare iyaka. Wal mu'tafikata, mu'tafikata su ne wato ahlul qura min qaumi Lut, ma'abuta garuruwa na mutanen annabi Lut. Ahwa ma'ana asqata, wa'inda Allah ta'ala ya kifar da wato garuruwansu, aka kifar da ita aka zaɓe su, kamar yadda ya gabata. Fa gashaha ma gasha, sai abin da ya lulluɓe wannan garin bayan an kifar da shi, an zace shi, ya lulluɓe shi. Kuma abin da ya lulluɓe shi Allah ya faɗe shi shine kankaru daga wutar jahannama wanda mala'iku suka sako masu, wanda ya ce wato kamar da makaranta cikin suratu Az-Zariyat, musawwamatan inda rabbika fa bi ayyi ala'i rabbika tatamara, da wace ni'ima ce daga cikin ni'imomin Ubangijinka kake kwankwanto? Cikin ni'imomin Ubangiji wanda yi ma bayan shi, wace ni'ima ce baka gamsu da ita ba kake kwankwanto akan ta ya kai dan adam? Malamai sun ce wannan tambayan ma da Walidu ne ake. Na'am.
هذا نذير من النذر الأولى أزفت الآزفة ليس لها من دون الله كاشفة. أفمن هذا الحديث تعجبون وتضحكون ولا تبكون وأنتم سامدون. فاسجدوا لله واعبدوا.
Hadha nadhirun min an-nudhr al-ula, wannan mai gargaɗi ne daga cikin masu gargaɗi na farko. Azifatil azifatu, mai kusantowa ta kusanto. Laysa laha min dunillahi kashifa, babu mai bayyana ta koma bayan Allah. Afa min hadha al-hadith ta'jabun, shin game da wannan zance ne kuke al'ajabi? Wa tadhakuna, kuke dariya, wa la tabakuna, ba ku kuka, wa antum samiduna, kuma ku kuna masu shagaltuwa. Fasjudu lillahi wa'budu, ku yi sujada ga Allah ku bauta mashi. Allah ta'ala ya ce hada nadhirun, wannan mai gargaɗi ne. Akwai maganganu guda biyu akan cewa wa aka nuna a nan. Magana ta farko sun ce alqur'ani ne aka nuna, aka ce hada nadhirun min an-nuzur ula, wannan alqur'ani mai gargaɗi ne daga cikin masu gargaɗi na farko. Wasu malamai suka ce annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wa sallama aka nuna, kuma wannan shi ya kusa ga inganci, domin cewa wannan mai gargaɗi ne daga cikin masu gargaɗi na farko, wannan ya maimaita cikin alqur'ani cewa annabi Muhammad sallallahu alaihi Allah ya mai umarni, kul ma kuntu bid'an min ar-rusul, kace ba ni ne farkon manzanni ba. Yana ana nihin shi ma ɗaya ne daga cikin sauran manzanni wanda Allah ya turo irin manzanni na farko. Hadha nadhirun min an-nuzur al-ula. Azifatil azifatu, wato mai kusantarwa ta kusanto. Al'azifatu ita ce alkiyama, kenan tayo kusa, kamar yadda Allah ya ce iqtarabat as-sa'atu wa shaqqa al-qamar, iqtaraba lin-nasi hisabuhum wa hum fi ghaflatin mu'ridun. Laysa laha min dunillahi kashifa, babu wanda zai bayyana ta koma bayan Allah. Ma'ana wannan aya tana cikin ayoyin da suka nuna cewa babu wanda ya sanar da alkiyama za ta tashi sai Allah, kenan shi kadai ya san yaushe ne. Innama ilmuha inda Allah la yujalliha li waqtiha illa hu, shine ke daidai da laysa laha min dunillahi kashifa. To akwai ta fasara ta biyu, laysa laha min dunillahi kashifa, ma'ana babu wani wanda yake yayi damuwarta da bakin cikin ta koma bayan Allah. Kenan idan ta kusanto da bakin ciki da damuwa, to babu wani wanda zai iya yayi wannan koma bayan Allah. Afa min hadha alhadith ta'jabun, da Allah ta'ala ce shin game da wannan zance ne na alqur'ani kuke mamaki, wa tadhakuna, kuke yin dariya, wala tabkuna, ba ku yin kuka, wa antum samiduna, kuma alhali ku kuna masu shagala, kuna masu shagaltuwa game da wannan alqur'ani. Samiduna kenan shine lahuna, la'ibuna, ghafiluna, kuna masu shagaltuwa, kuna masu raukana, kuna masu wasa game da shi. Cikin fasarorin da aka ma kalmar samiduna an fassara ta da alghina, aka ce wa antum samiduna, ma'ana kuma ku kuna waƙa. Aka ce don haka a samud a wani yare na larabci ana nihin waƙa da shi. Wannan Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala cikin littafin shi Ighathatul Lahfan tana cikin ayoyin da ya buga hujja da su akan haramcin waƙa, cewa waƙa haramun ce da ayoyin Qur'ani. To daga cikin ayoyin da ya karanto akwai wannan wa antum samidun, ya kawo fassara daga sahabban manzon Allah sallallahu sun fassara da cewa kuma alhali ku kuna waƙa, idan sai zama samiduna shine waƙa. Fasjudu lillahi wa abudu, ku yi sujada ga Allah kuma ku bauta mashi. Wannan ana cikin wuraren sujada inda in an karanta ake sujada. Ya tabbata cikin Sahih Bukhari da Muslim cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya karanta suratul Najm, da ya zo ƙarshen ta yayi sujada, na tare da shi suka yi sujada, mushrikai ma suka yi sujada. Amma kissa ta garani ita ce bata tabbata ba. Amma ya tabbata cewa manzon Allah sallallahu ya karanta suratul Najm ya yi sujada, mushrikai sun yi sujada tare da shi. Na'am. Sai suratul Qamar kenan.
بسم الله الرحمن الرحيم. اقتربت الساعة وانشق القمر وإن يروا آية يعرضوا ويقولوا سحر مستمر وكذبوا واتبعوا أهواءهم وكل أمر مستقر.
Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Iqtarabatis sa'atu, alqiyama ta yi kusa, wan shaqqal qamaru, kuma wata ya cage. Wa in yaraw ayatan yu'ridu, kuma idan za su ga aya za su kawar da kai, wa yaqulu sihirun mustamir, kuma su ce sihiri ne wanda yake mai dorewa. Wa kazzabu, kuma suka karyatar, wattaba'u ahwa'ahum, suka bi soye-soyen zukatansu. Wa kullu amrin mustaqirrun, kuma kowane al'amari wato mai tabbatuwa ne. Wannan sura ita ce suratul Qamar.
Daga cikin sunayenta ana kiranta suratul qamar, akwai wanda suke ce mata suratu iqtarabatis sa'a, kenan suna ambaton farkonta da sunanta. Akwai wanda suka kira ta da suna suratul sa'a. Kenan suratul qamar Makkiya ce, sannan an rubuta ta da ayoyi guda 55, kuma babu saɓani wajen masu lissafin ayoyi a wajen ilimin ayoyinta, kenan ijma'i ne cewa ayoyinta 55 ne. Sannan suratul qamar an saukar da ita sanadiyar tambayar da mushrikai suka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ya sauko wata, kamar yadda farkon ta yake ambatawa. Sannan an rubuta suratul qamar da kalmomi guda 300 da kalma 342, an rubuta ta da harafi 1423. Suratul qamar tana cikin surorin da suke da maudu'i irin na surori wanda aka saukar da su a Makka. Kenan farkonta ta yi bayani akan babban mu'jiza daga cikin mu'jizojin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan suratul qamar tana cikin surorin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake karantawa a wajen sallar Idi. Yana a wajen sallar Idi yana karanta suratul Qaf da suratul Qamar, suna daga cikin surorin da yake yawan karanta su. Shi yasa ma wasu malamai suke ganin suratul Qamar da ita da suratul Qaf sun dace da a dora karanta su a wajen munasabobi da wajen bukukuwa idan aka buƙaci karatu, saboda abin da suke ɗauke da shi. Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Iqtarabati sa'at, alqiyama ta yi kusa. To nan wurin alqiyama ta yi kusa, ta kusa kenan. To Allah ta'ala ya faɗi haka cewa alqiyama ta kusa a cikin wannan surai. Iqtarabati sa'atu, alqiyama ta yi kusa. Wasu malamai suka ce wato za ta yi kusa ake nufi, ba ta yi ba. A ta yi kusa dai, domin saboda fi'ili madi ne wannan, kuma kamar faɗin Allah ta'ala ne farkon suratul Nahl, ata amrullahi fala tasta'jiluhu. Ata amrullahi, al'amarin Allah ya taho, fala tasta'jilu, da ku daina gaugawa game da shi. To nan ma Allah ya ce alkiyama ta zo kusa, wan shaqqal qamar, kuma wata ya tsage. Abin da yake nuna cewa tarbatu sa'atu amma yana nan akan matsayin shi na madi, domin wa shaqqal qamar abu ne wanda ya riga ya tabbata babu kwankwanto cewa wata ya sauko ya tsage gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da mushrikan da suke jayayya da shi. Suratul Qamar tana cikin surorin da aka buɗe su da ba da labari. A cikin Alkur'ani akwai sura 21 wanda su salon buɗe su duka da ba da labari aka buɗe su. Wato cikinsu akwai suratul Anfal, akwai suratul Tauba, akwai suratul Nahl, aka buɗe ta da ata amrullahi, ba da labari. Sannan akwai suratu al-mu'minun, an buɗe ta da qad aflaha al-mu'minun, ba da labari. Akwai suratul Anbiya, an buɗe ta da iqtaraba lin-nasi hisabu, ba da labari. Akwai suratul Nur, an buɗe ta da suratul anzalna, ba da labari. Akwai suratul Zumar, an buɗe ta da tanzilul kitab, ba da labari. Akwai suratul Qital ko suratul Muhammad, an buɗe ta da alladina kafaru wa saddu an sabilillahi, ba da labari. To ga ta ita ma wannan sura, suratul Qamar, tana cikin jeri. Akwai suratul Rahman, an buɗe ta da Ar-Rahman. Akwai suratul Mujadala da aka buɗe ta da wato qad sami'a Allahu qawlan lati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah wallahu, zuwa ƙarshe, ba da labari ne farkonta. Sannan akwai suratul Haqa, alhaqatu malhaqatu wa ma adraka malhaqa. Akwai suratul Ma'arij, an buɗe ta da sa'ala sa'ilun bi azabin waqi', labari. Akwai suratul Nuh, an buɗe ta da inna arsalna nuhan ila qaumihi, shi ma labari. Akwai suratu Abasa, an buɗe ta da abasa wa tawalla an ja'ahu al'ama, labari. Akwai suratul Qadr, an buɗe ta da inna anzalnahu fi Lailatul Qadr. Akwai suratul Bayyina, an buɗe ta da lam yakunil ladina kafaru min ahli kitabi, labari ne ake bada. Akwai suratul Qari'a, an buɗe ta da alqari'atu mal qari'atu wa ma adraka mal qari'a, labari ne. Akwai suratul Takathur, an buɗe ta da alhaqumut takathur, labari ne. Akwai suratul Kautsar da aka buɗe ta da inna a'tainakal kautsar. Wato waɗannan surori su ne surorin da aka buɗe su da labari. Kenan sura 21 a jerin surorin Alkur'ani waɗanda su da salon buɗe da salon ba da labari Allah ta'ala yake buɗe su. Wannan tana daga cikinsu. Allah ya ce iqtarabatis sa'atu wan shaqqal qamar, alƙiyama ta yi kusa kuma wata ya tsage. Mushrikai suka ce wa manzo Allah sallallahu, idan kai annabin Allah ne, ga wata nan, kamar umarni ya sauko yanzu nan, saboda su dama nemo wani abu suke wanda ba ya yiwa, sai su ce ayi ce ga wata nan, kamar umarni ya sauko yanzu ya zo nan inda muke.
Manzo Allah ya ce kun tabbatar da za ku yi imani idan aka yi haka? Suka ce eh, sun tabbatar da za su yi imani. Sai manzo Allah ya roki Allah, sai Allah ya mata umarni ya sauko. Sai wata ya sauko, da ya sauko sai ya cage biyu. Ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ba da gaisuwa ya koma, rabi ya koma, rabi kuma ya koma can bayan duwatsun Makka. Kai suka ce tab, lalle Ibn Abi Kabsha sihirin ka girma gare shi. Shi kai mugun dan sihiri ne, yanzu sihirin naka har ya kai ga wata. Lokacin ba mu taɓa ganin dan sihirin da ke takalo wata. Suka ce ai kawai sihiri ne wannan. Sai suka ce amma yanzu ba za mu sauran miƙa waya ba, mun san mu in dai sihiri ne ba yayyuwa ya game duniya duk, kenan tana yiwa mu kaɗai ne kan maruha idanan. Yanzu za mu jira sai da safe idan mun tambayi mutane, musamman ma wanda suka dawo daga balaguro bisa hanya, in dai su ma sun ga irin abin da muka gani to mun tabbatar da gaskiya ne, domin sihiri baya game duniya. Ko da sahiya ta yi, duk wanda ya zo da labarin da ake kenan, ai je an ga abin mamaki, wata kaza da kaza da kaza. Sai suka ce eh, irin kalan sihirin nan ne mai dorewa. Haka sai Allah ta'ala ya ce iqtarabatis sa'atu wa shaqqal qamar wa in yaraw ayatan. Kuma akwai hadisai da yawa wanda manzo Allah da kanshi ya nuna cewa alkiyama ta yi kusa. To tsagewar wata ɗaya ne daga cikin manya-manyan alamomi na tashin alkiyama, domin Allah ta'ala ya faɗi cewa idan alkiyama ta yi kusa, wata zai wato wata da rana gaba ɗaya jumi'a shamsu wal qamar. To don haka wannan ya faru babu kwankwanto, kuma ba alama ce daga cikin alamomi na tashin kiyama. Shi yasa Allah ya ce to iqtarabatis sa'atu, alkiyama ta yi kusa, wan shaqqal qamar. Sai Allah ya ce wa in yarau ayatan, idan suka ga aya, suka ga mu'jiza wanda ya kamata su yi imani su miƙa wuya, yi urdu sai su kau da kansu, wa yaqulu sihrun mustamir, sai su ce sihiri ne mai dorewa. Wa kazzabu, suka ƙaryatar da wato ayoyin Allah da annabawan Allah, wattaba'u ahwa'ahum, suka bi soye-soyen zukatansu. Wa kullu amrin mustaqir, kuma kowane lamari mai tabbatuwa ne, na alheri ko na sharri, yana tabbatuwa a lokacin idan lokacin shi yayi. Li kulli naba'in mustaqar. Na'am.
ولقد جاءهم من الأنباء ما فيه مزدجر حكمة بالغة فما تغني النذر فتول عنهم يوم يدعو الداع إلى شيء نكر.
Walaqad ja'ahum min al-anba'i ma fihi musdajar. Haqiqa wato ya zo masa na daga labarurruka abin da cikin shi ke da kwai tsawatarwa, hikimatun baliga, hikima mai kaiwa makura, fa ma tughni nuzur, amma wato gargaɗin da aka yi masu ko masu gargaɗi ba su amfana masu komi ba. Fa tawalla anhum, ka juya baya daga gare su, yawma yad'u da'i ila shay'in nukur, akwai ranar da mai kira zai yi kira zuwa ga wani abin kyama. Allah ta'ala ya ce haƙiƙa labarurruka da bayanai sun zo masu dalla-dalla daga Allah, wanda ma fihi musdajar, abin da a cikin shi akwai abin da ke tsawatarwa, abin da ya ishe tsawatar da mai banna ya daina bannan shi. Allah ya riga ya isar kuma ya yanke hujja ga dukkanin wani kafiri. Allah ya ce hikimatun baliga, hikima wadda take kaiwa makura, duka Allah ta'ala ya riga ya gabatar da ita. Fama tughnin nuzuru, amma wato masu gargaɗi ba su amfana masu komi ba, duk irin yadda suka zo da hikimomi da bayanai gamsassu. Fatawalla anhum, sai Allah ta'ala ya ce to ka juya baya daga gare su, ka yi waci da su, ka ƙyale su. Yawma yad'u da'i ila shay'in nukur, akwai yinin da mai kira zai yi kira, wato shine mala'ika wanda zai yi kira zuwa ga tashi, kenan busa da za a yi a kira mutane su tashi zuwa ga tsayuwa gaban Allah, ila shay'in nukur, zuwa ga wani abu wanda yake abin kyama ne, kamar yadda Allah ta'ala ce alal kafirina ghairu yasir, wannan yini ba mai sauƙi ba ne akan kafirai. Abinda muka karanta na daidai Allah ta'ala ya amfane mu da shi ya ba mu lada, kurakurai Allah ta'ala ya gafarta mana su yana musu mu gyara. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Aha, to bismillah.
Mai tambaya na farko mutum biyu. Na farko yana neman barin addu'a ga malam. Shi kuma na biyu ke cewa iyayen manzo Allah sun rasu kafin zuwan addinin musulunci, to mene makomarsu?
A ita ce tambayar ga da kaga makoma iyayen manzo Allah sallallahu Allah ne zai masa makoma ba ni ba. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma inna nas'aluka al-jannata ma qarraba ilayha min qawlin wa amal, wa na'udhu bika min an-nar wa ma qarraba ilayha min qawlin wa Amal. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. Wannan dan uwa da yake bara addu'a akan bukatun shi na alheri, muna roƙon Allah ta'ala biya mashi bukatocin shi na alheri. Allah ta'ala biya mu dukkanin bukatocin mu na alheri. Muna roƙon Allah ta'ala ya sanya mu cikin waɗanda suka dace a cikin wannan wata, da alkhairori da amfanoni da albarkoki da ke cikin wannan watan Allah ya sada mu da su. Dukkanin abin da muke tsoro na duniya da na lahira Allah ta'ala ya mu maganin shi. Allah ta'ala ya karɓi ayyukan mu na alkhairi, ya gafarta mu kurakuran mu, ya gafarta mu, ya gafarta ma iyayen mu da malaman mu. Muna roƙon Allah ta'ala ya ƙara bunƙasa alkhairi da albarka a cikin wannan ƙasa ta mu ta Nijar baki ɗaya. Allah ta'ala taimaki shugabannin mu akan abin da zai amfani mutanen ƙasa. Muna roƙon Allah ta'ala ya ƙara haskaka wa malaman mu da almajiran mu duka, Allah ya haskaka mana haske na musamman daga wajen shi. Allah ta'ala ka kama mu da kamawarka. Allahumma inna nas'aluka alkhayra kullahu ajilahu wa ajila ma 'alimna minhu ma lam na'lam, wa na'udhu bika min ash-sharri kullihi ajilihi wa ajilihi ma 'alimna minhu ma lam na'lam, wa la hawla wa la quwwata illa billah. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun 'alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.